الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على حبيب رب العالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Da Allah za mu ɗora karatunmu na littafin tafsiru ayatul ahkam na Malam Muhammad Ali As-Sabuni, Allah ya gafarta masa da rahama. Rawa'iqul Bayan littafi ne da yake taƙaice tarihi ko kuma ta wato ayoyi da suke bayani akan hukunci a cikin Qur'ani. Kamar yadda muka bayani a farkon muhadara ko a farkon karatun littafi, malamai sun kasu kashi biyu akan ayatul ahkam, ayoyi da suke da hukunci akan Qur'ani. Wasu sun ce ba su da iyaka, wanda wannan shine ra'ayin da ya fi ƙarfi game da dalili. Amma wasu ce suna da iyaka, su guda 500 da guda ɗaya, a wata ruwaya guda 500. Ma'ana sun san ayoyi suke magana akan hukunce hukunce su 500 ne kaɗai a Qur'ani. To masu wannan ra'ayin su ne kudama malaman da da kuma wasu daga cikin na yanzu, wanda akan haka ne aka gina tafsirai na ayatul ahkam. To wannan malamin shi ma ya bi salon malaman da suka yarda cewa ayatul ahkam su waɗannan adadin ne, sai ya ɗauki wannan salo, sai yake bi ɗaya bayan ɗaya da yake gani aya a cikin akwai hukunci a ciki sai ya ce. Amma malaman suka zo daga baya suka ce babu wata aya a Qur'ani face akwai wani abu da za a fa'idanta na koyarwa, wanda wannan koyarwa zai zama ko hukunci mustahabbi ko na wajibi ko na kaza, wanda shi ma ayatul ahkam ne. Da wannan magana ta fi faɗi. Allah ya saka masa alkhairi gaba ɗaya. To malam yana bayani akan sihiri kamar yadda muka sani, shafi na 55 daidai. Mun yi magana akan nau'i na sihiri, ya kawo maganganun malamai guda biyu. Wasu sun ce akwai sihiri, wasu sun ce babu. Waɗanda suka ce babu nan jagororinsu su ne 'yan Mu'tazila, 'yan aƙidar hankali. Su suna gabatar da hankali akan naƙali, ma'ana wanda su ne duk abin da bai daidai da abin da ke hankalinsu ba, to ba sa ɗaukar, ba sa ba wa nassi ƙarfi. Duk wani nassi sai sun gwada shi ya yi daidai da hankalce zai yi wa haka, to sai su ɗauka. To waɗannan su ne 'yan Mu'tazila, wanda Mu'tazilan nan ta ne a yanzu ma akwai masu irin wannan, duk cewa ba su san irin ɗariƙa su bace, amma dai suna ganin cewa akwai abu da duk bai daidai da hankalinsu ba, to ba za su yarda da shi ba, sai sun samo masa dalili a hankalce kafin ya zama ya kwanta musu. Alhali shi kuma istislam, miƙa wuya da aka ce miƙa wuya, shine ko ka gane ko baka gane ba, ka ɗora wa kanka da hankalinka shine takaitacce bai gane ba. Wala Allah nan gaba in shi yasa aka ce kai ta neman ilimi, wa qur rabbi zidni ilma. La'alla abin da baka gane ba shekara 10 baya, yanzu yau da gobe ana karatu sai ka gane ashe dama abin haka yake. Wani kuma haka mutum ma Allah ba zai saka gane, amma ka yi imani cewa me, cewa wannan abin kai ne hankalinka takaitacce a matsayinka na ɗan adam bai gano abin ba, amma a cikin mutane irin ka akwai wanda tuni sun wuce wurin sun gane. Kamar yadda muka sani akwai abin da kira al-furuqul fardiyya, masu education na individual differences. A fahimtar mu ma muna da wannan. Wani nan da nan da an yi magana da an buga misali zai gane, wani kuma sai a hankali. To haka abin da muka fahimta na Alkur'ani ko na hadisi, mai imani da shi 100%, ko mun gane ko ba mu gane ba, mu jingina wa kanmu cewa mu ne ba mu gane ba, ba nassin da aka faɗa ne ba daidai ba, a'a kai ne dai kake ƙoƙari, mu ne ta ƙoƙari. Muna cewa Ibnu Taymiyya yana cewa idan mas'ala ta rikice masa sai yayi me, kwana nawa yake yana yayi istighfari, yayi kaza, yana har sai Allah ya buɗe kirjinsa ya gano inda fahimtar nassi yake. To haka ya kamata su waɗannan su yan aqalaniyun ake kiransu a yanzu, masu amfani da hankali. To su suka ce a koko sihiri bai da tasiri, wala wala ne. Kuma ga dalilansu, la'alla daga cikin mun karanta na farko suka ce takhil ne da khida, yaudara ne kawai da wayo. Na biyu kuma suka ce thaniya, ya ce alkahana wal arrafa bi tariqi tawadu, mutum yayi bokanci ko yayi duba. Alkahana shine mai bokanci, arrafa shine duba, irin wanda ke yan duba ko ga da yan duba da yan tsubu. To kowanne ayi bi tariqi tawadu, da yadda abin zai dace da abin da ake so, shi ma ta hanyar kaman wayo kenan ko. Yace wa zalika kama yaf'alu ba'd al-arrafina wal kuhan haythu yuwakkiluna unasan bil ittila'i ala asrarin nas, kaman yadda wasu masu duba ko kuma bokaye suke sa wasu mutane.
Su yi arrangement da su, suna biyan su wani abu, ku dinga duba mana halin wani da abin da yake ciki. Kaga ana kawo musu labarai a ɓoye kenan. Da an zo an kawo labarai a ɓoye, kai baka sani ba, labarin ka tsabe na wajen boka, daga ka zo wajen shi ko sai ai kaza da kaza kai ka zama da ka fito a gida shinkafa da wake ka ci. I ka Allah wani kusa da shi ne mara waya, yayi kaza yayi kaza. To wasu ka ce akwai wannan, su suna ganin irin wannan ne ittila bil ittila ala asrai, su gane sirrin su. Hatta idza jaa ashabuha akhbaruhum biha. Idan ka zo wajen bokan ko wajen wannan dan duba, zai ce ai kai kaza kai kaza, alhali ya samu labari. Wa yaz'umuna annaha min haythu aljinni, min hadith aljinni wa shayatin lahum. Sai mutane sun ga ai aljanu ne suka faɗa musu. In ba ga wata ina malam yana nan yana da ne yana kaza, ta ina zai ji labari? To wani abu kuma wallahi yanzu ya fito har saboda wannan waya. Wayan nan ta sa ana wa mutane ciwa-ciwa. Wai ai waya da mutukai sai a ce za a haɗa ka da aljani ya magana ka. Ka taɓa jin wannan? Kaga akwai rainin hankali a ciki. Shi kuma ya makale ba ya umuryarsa, kai kuma la'alla in ka yi imani, imaninka da su yayi nisa, sai ka dinga ganin haka ne. Akwai masu wannan, wani ya makale murya a yi magana a ce aljani. Wannan barjak ana yi a Najeriya, akwai sauran ƙasashe ana yi. Akwai kuma masu yadda ka faɗa alaƙa da wani na kusa da kai, na kusa da kai, in babba ne, wani PAP ɗin ko wani mai maka shara ko waye, dama yana da alaƙa da kai. Malam yana ba shi rabo, in ka yaga masa yana yaga masa. Da ya fito ce oga fa ya fito, ya zauna zai ci abinci, ya sa riga kala kaza. Kai kuma dama da waya sai abu ga ranka ya ka hoto kana zaune a wuri kaza, ya kamata, amma shirin nan da kai ba daidai ba ne, ko inda ka zauna ɗin bai dace ka zauna ba, ka mu koma gefe kaza. Dama ya san gidan, kai kuma jikin ka yana abu nan, malam ya aka ya gane, shikenan kayi gefe ɗin. Kaga wannan akwai matsala. Akwai kuma yan walawala, yan kintata, shi kuma kawai zato zai zata ba haka ba ne, sai kuma abin ya faru haka. Wani abokin mu, wani shedani ne, Alaramma ne babba, ya ce bai da kuɗi, ya je Abuja irin wani, ya samu wata hajiya so take a ce to na gani wata takarda, ya ce ya tabbatar da irin wannan dole sai ta yi ne kwangila, ga wata farar takarda ta ce eh kwangila ta ce a wuri kaza, ga kuma wata tafiya na. Ta ce eh dama za mu je Dubai. Daga nan sai ta kibin amma malam ya san me ya san wannan fi'ilan ana yi na waya, ba kuma cewa aka ce wannan nawayen ya hana me, ya hana na wancan ba. Ana dama da an duba hankalinka da gwargwadon hankalinka, mace musamman mata sun fada irin wannan hatsari, sai kaga an musu wayo. To su sai suka ce irin wannan babin su suna ganin kawai shine sihiri ba komai ba. Yace wa yaz'umuna annaha min hadith jinni ko wa annahum yattasiluna bihim wa yuti'unahum biwasitati ar-ruqi wal azaim. Suna ganin cewa aljanu suna mu'amala da su ta hanyar ruqa, addu'a da suke yi, ko kuma wasu abubuwa da suke na kurafa. Wa anna shayatin tukhbiruhum, cewa aljanu suna ba su labari bil mughayyabati ko fa yusaddiquhum annas. Shaydanu suna cewa ga abin da ya faru na gaibu, shi kuma mutane sun ainihin gaskata su. Wa ma hiya illa muwata'a ma'a ashkhas, alhali kawai yarjejeniya aka yi, an yi ittifaki da wasu mutane ne, qad a'adduhum lidhalika, wanda su ne masu leƙen asiri, su faɗa musu su kuma sanar da su. To akwai wannan nau'i. To kuma abin da malam bai faɗa ba, akwai nau'i na arrafa wanda yake da duba, wanda su kuma ilimi ne na lissafi, hisab ne. Sun iya lissafi, kalma kaza in ta shiga kaza, ba ina yi ne wai don ko in koya wani ko don wani ya ce da iya ba. Lissafi ne da rumus suke, rakam ne, Arkam ne suke duba, nambobi ne suke haɗawa, sai su tada wani abu ya ba da wata ma'ana. An yi muwafaka, an yi wannan tawafuq din, sai kaga abin yayi. Suna nan za ka ga su ma ɗan ilimin hisabi kenan ko tana ake bibiya. Akwai hisabi mai kyau na musulunci da ta alamu adadin sinin wal hisab, wanda za su gane maka su ma lissafin kwanan wata, rana kaza. Ga yanzu za ka je ka ga ranar azumin farko ƙarfe kaza za a sha ruwa. Ta yaya suka gane wannan? Wani ilimi ne, yana da alaƙa ilimin falak. An gane wannan ba bokanci ba ne, kinta kuma su ma kirdano suke. Da Allah abin zai iya juya, Allah ya juya kayan sai kaga kalandar ta rikice, duk da je abu ne na ilimi ba tafiye rikicewa. To akwai wanda ke da alaƙa kuma da kai ɗan adam ɗin suna haɗawa. Akwai wanda za su kasa mutane wajen uku, sun ce akwai mutumin da ke ma'i, akwai mutumin da ke hawa'i, akwai mutumin da ke nari. To a nan suke haɗa tsakanin maza da mata. Duk ilimi ne wannan, yufarriquna bainal mar'i wa zawji. Idan aka samu ma'i da nari, ba inda za a je ko wuta da ruwa sun haɗu suna abu, dole ɗaya ya kashe ɗaya, kaga ba za a zauna. Amma aka samu nari da hawa'i ba, Ga wuta ta huru, ga kuma iska tana kaɗa shi, kaga shi kenan sai ta ci sai illa masha. To in kai sa'a matar hawa'i ce kai nari ne a nasu ilimin, sai a ce kun yi daidai, arzikin ku zai dinga haɓaka saboda yadda iska take hura wuta take hura ta. To irin waɗannan suna nan su ma da wannan hanyar suke. Akwai kuma masu yi kawai locally za su yi su ɗau carbi, wannan carbin za su ɗauka su miƙa ma, su ce ka raba idan ka kawai duka dangi abu, kawai ka dangi wani wuri tsakiyar carbi, sai su ƙirga ɗaya, biyu, uku, huɗu. A nan ne za su ce maka sa'a ko rashin sa'a. Kaga ma'ana akwai kuma masu alfa'al, wanda wannan ya daɗe gaskiya tun zamanin muluk na Umayyawa da na Abbasiyawa suna yi. Kawai sai a zo, kana buƙatar me kake buƙata, zan yi kaza kaza, sai a rufe Qur'ani, sai a miƙa maka Qur'ani, ce buɗe, ka rufe idan ka kawai, ka rufe ido ka buɗe ko ina. Kana rufe ido ka buɗe, sai a ce wace aya ka fara gani. In ayar alkhairi ne sai a ce alkhairi, in ayar azaba ne sai a ce me. So kaga akwai su, ma'ana yadda waɗancan 'yan abin da suke faɗa masu wannan ra'ayin, lalle akwai cuwa-cuwa, akwai wayo, akwai kaza, hanyoyi ne da dama wadda za a yi na faɗawa mutum halin da yake ciki ko halin da zai kasance, wadda kuma dukkan Allah bai yarda da shi ba. Dama ɗayan biyu ne, ko kafirci ya zama an yi tsafi, ko kuma ƙarya tsantsa, kai ƙarya ka dace na ma ka ci da ƙarya. Qala al-Jassas, malam Jassas al-Hanafi, babban malami ne shi ma da littafi na Ayatul Ahkam, kuma kusan abokin Abu Hanifa ne, ma'ana ba Hanafi ne, zamanin Ahnaf yayi, kuma ya littafin sai da cikin daɗaɗɗun littattafai na Ayatul Ahkam. Yace kana aktharu makhariq al-Hallaj bil muwata'ati. Akwai wani babban sufi da ake ce masa Hallaji ko Hallaji, wanda kusan ya kafirta ma wannan, ma'ana sufancinsa ya kai sai da ya kafirci, wanda yake cewa komai Allah ne. Kaga akwai matsala ko? Yace wamal kalbu wal khinziru illa ilahuna wama Allahu illa rahibun bil kana'isi. Haka yake ce da alkalbu da alkhinziru dukkan ubangijinsa ne. Yace kuma babu wani Allah ma sai wanda yake bauta a cikin kanisa, wanda yake bauta a coci, shi kansa me? Shi kansa ma Allah ne. Ma'ana mun ka samu jahil kiristan da yake bauta a wajensa, shi Allah sa. So kaga wannan aqidatul hulul wal ittihad. To wannan kusan malamai ittifaqan duk mafi yawa sun nuna wannan Hallaj din ya fita tsarin sufanci, ya shiga tsarin aqidatin al-ittihad wal hulul. Yana da littattafai masu yawa, kuma an yi rubutu a kansa da shi da Ibn Arabi. Ibn Arabi wanda ke ba Ibn al-Arabi mai alif da lam ba, akwai Ibn Arabi sufi, shi ma yana da irin wannan shatahat sufiya, yana da irin waɗannan abubuwan da suke in ka gani sai ga a zahiri kamar kafirci. Yace fa kana yattafiqu ma'a jama'a fa yad'u lakha khubzan wa lahman wa fakihatan fi mawadi' mu'ayyana ay yu'ayyinuha lahu. Yace wannan Allah da dabara da yake sai ya tura yara in za a yi tafiya da mutanensa kamar da almajiransa za su yi nan, za su tafi bici. To a nan hanyar ku sai a je daidai wuri kaza, sai ce ku tafi da daddare, a je a tona rami, tafi da nama da waye da waye a cikin leda a kulle, sai a tona rami da inibi da waye duk sai a tona, sai a zuba tsakiyar sahara ba, sai a gyara wurin yadda ba za a gane an biyo wurin, kuma kasan iskar sahara za ta kaɗe. Shi kuwa yana da zaka, ya san inda zai gane wurin. Yana tafiya cikin almajiran dama ya san daidai lokacin za a je yunwa, da an zo wuri kaza wallahi yawan su ce to bari mu ba ku abin nan, ku tona can. Ana tonawa ana kawai sai ga an ɗauko kabakin wani rabin rago ko rago guda, ga wasu ilimi da tuffaha da waya a suke sahara. Ya kake gani? Kaga yayi me min karamatihi kenan. To da suna da wayo da ba dan ana jan su ba, da an ɗan yi gaba ya ce sake tona mana nan ma mu tona, kaga nan sai a kure shi. To wannan malami yake cewa Jassas irin wannan yake wa mutane. Thumma yamshi ma'a ashabi fil barriyyati, sai ya fita da mutanensa zuwa wannan fako ko zuwa wannan sahara. Thumma ya'muru bi hafri hadhihi al mawadi, sai ya ce a tona wannan gurin. Fa yukhriju ma khubi'a min al khubzi, sai a fitar da abin da ya ɓoye daga wannan gurasa wal lahm wal fakiha, da nama da kuma 'ya'yan itace. Fa ya'uddunahu min al karama, sai a ce ai malam yana da karama. Yace salisan, kasan da ana cewa baya wai ba za cin tuwo ne ko wanda ake cewa ba sa cin tuwo. Kaga wannan daɗi suke ci kenan ai. Kaga amma da abin ba sa cin hatsi, sai dai shinkafa kenan, amma zai ci shinkafa, zai ci nama, zai ci sauran. Kaga wannan ta wani gefe ma an maka wayo kenan, in ya zo wajen ka ka san baya cin tuwo, ba za ka kama masa shi ba.
Dole sai ka masa yanka, ka masa hidima. To duk wannan dabara ne da hiyar da ake faɗa, wayo. Salisan, nau'i na uku, ya ce wa darbun akhar min as-sihri an tariqin namima wal washayati wal ifsad. Yace akwai wani abu da shi ma kamar sihiri ne, yana raba tsakanin miji da mata, amma ɓangaren shi kuma namima, gulma, wal washaya da ɓaci, ka ɓata mutum, ka ce baya da kirki ko zai maka kaza, shine wal ifsad. Yace min wujuhin khafiyya, amma a ɓoye, latifa, wanda ba kowa zai iya ganewa ba. Yace wa zalika amun sha'i'un fi kathirin minan nasi. Yace irin wannan kuwa ya faru da yawa. Kaga mutum ka hada gurungun duma ko ka hada magana nan da nan, abin da kake so ayi ayi, kana so ka raba wani da wani, bari zan yi maganin su, da ka jona kaza da kaza sai kaga abin ya faru. Yace wa qad hukiya, ya ce an hakaitu anna imra'atan aradat ifsada ma baina zawjayn. Wata mata tana ta ga mutum da matarsa suna zaman lafiya, tace bari zan raba su. Faja'at ila zawjati faqalat laha, sai ta zo wajen matar, inna zawjaki ko mu'ridun anki. Yace tace lalle za ki ga mijinki yana ja da baya da ke. To ba komai yasa ba, wa huwa yuridu an yatazawwaja alayki, so yake kara miki aure. Kazan su kuma mata tun tale tale ba tashin hankalin su irin a kara musu aure. Yace tace wa sa'ashiruhu laki, kuma zan miki tsafi, in kina so zan miki sihiri wanda ba zai iya wannan tsafin ba, hatta la yarghabu anki, har ya zama to ba zai kyamace ki ba, zai so ki, wala yuridu siwaki, ba zai auri kowa ba, sai ya zama sai kawai sai ki. A ga ita ta fi so ta zama ita kadai ki. Matsalan mata ana ake jan su. Walakin la budda an ta'khudhi min sha'ri halqihi bil musa thalatha sha'arati. Amma kafin ai haka ba sai kin kawo gashin wuyansa. Gashi ba nan ba na gemu ba, lahiya ba. Ka san nan yana fitowa hannun. Kuma ki je da reza ki ciro guda uku kawai nake so, kar ki ciro sama da haka. Da shi zan hada ne tsafin. Kakan mace kwa za ta ko wannan very simple, tunda in yana bacci za a zo ai. To yana cewa wannan ana wannan tun tale tale ana ba da wannan hikaya. Ya faru kuma abin da take so ta cimma ya tabbata. Da ta faɗa haka sai ta ce idza nama ko sha'aratin, idza nama wa tudini hiya, idan yayi bacci ki ciro ki bani, hatta yatimmu sihr aw sihra, har sai ya zama to na masa na tsafe shi. Faqtarrat almar'a biqawliha, nan da nan ka san mace sai ta yaudaru da wannan, wa saddaqatha, ta gaskata maganarta. Thumma dha'abat ila ar-rajul, ita wannan matar ne kuma sai ta tafi wajen mijin, sai ta tsara hada gurungun. Wa qalat lahu, sai ta ce masa inna imra'ataka qad ahabbat rajulan wa qad azamat ala an tadhbahuka bil musa inda an-nawmi litatakhallasa mink. Ce matarka fa wani take so, amma ta ga ba yadda za a yi kurabu kawai, amma yadda muka na ji tana cewa ta yi niyyar za ta zo da reza, kana bacci da reza za ta yanka ka. Kaga waccan reza da ta yi umarni a ciro gashin wuya, gashin na halk, kuma ga kaga akwai matsala, ta haɗa faɗa. Saboda haka ni na zo ne na faɗa maka ne ta khallasa minka, nan ta gama da kai a huta. Wa qad ashfaqtu alayka wa lazamani nashuka, ni kuma na tausaya maka ne, shi yasa na ga dole zo faɗa maka gaskiya. Fatayaqqaf laha hadhihi al-layla, dan haka ka kiyaye cikin daren nan kar kai bacci. Wa tadahar bin nawmi ko fa sata'rifu sidqa kalami, kai kaman kana bacci, shi da tazahur bin nawm, kaman kai bacci amma baka yi bacci ba, dan ka gane zance nan na faɗa gaskiya ne ko ba gaskiya ba. Falamma jaa al-laylu tanawama ar-rajul, da dare ya mutum sai kaman yana bacci fi baitihi. Faja'at zawjatu, sai ita matar ta zo bil Musa da reza sabuwa, litahliqa ba'd sha'arati min halqi, dan ta ciro wannan guda ɗan gasussukan da aka ce ta ciro. Fa fataha ar-rajulu ayna, kaga lamarin ya abu, sai ya buɗe ido. Me ya faru? Fara'aha wa qad hawat bil Musa ila halqi, ta ɗauko sabuwar reza nan ta nufi wuyansa. Ka san wuya nan ne wajen me, kaga akwai matsala. Falam yashukka fi annaha aradat qatlahu, kaga babu shakka kawai tunani zai kashe shi. Kuma wannan abun fa dan muna ji ne, ko kai aka yi wa haka, aka yi ma matarka haka, aka yi irin wannan, yadda za ka yi. Ana samun irin wannan mulabasat ɗin da za a rikici, an ji labarin can, an ji nan, a haɗa a ce kuma za ka gani, kuma ka zo ka gani kai tsaye, kai sai ka ɗauka haka ne, alhali da Allah ba haka ɗin ba ne. Kaga shi gulma da namima da haɗa gurungun ɗuma yana kawo wani abu kamar tsafi wanda zai rushe abin da ake so a yi.
Mutum ya kiyaye, musamman manyan mutane masu jama'a da yawa a wajensu. Sai ka ga za ka ga wani kawai sai ya za ka ga in ya zo baya iya kaza. Wallahi wani a wajen yanayin gaisuwarsa da yake ce wani irin gaisuwa yake ne in ya zo kullum, maimakon ka dinga lura in ya zo, to shi shugaban idan ya zo zai gaisuwa sai ya lura da wannan, ya ce ai ƙwarai ƙwarai rashin kunya yake. Kaga daga nan an kaga ya hada gulma, ta hada me soyayya da yake maka da yadda ake tunanin an karrama, ya ce a ai wani girman kai ne ko rashin kunya ne. Mujarrad kawai wancan ya hada wani abu, wala Allah kai kuma haka kake gaisuwa, wala Allah kafa ka ce ba ta iya kai fasa, la Allah ya ne ne haka ne, sai kaga an hada gulma ya kawo matsala wanda ya fi kusan tsabin ma tasiri. Allah ya rufa mana asiri. To wannan ya ce da ya gama ya same ta, bai shakka ba cewa za ta kashe shi ne, faqama ilaiha faqatalaha. Ya tashi kuma ka san dukan namiji ga kuma zuciya, sai ya kashe ta. Fa balaga al khabara ila ahliha faja'u faqatalu. Labari ya je, ita kuma yar dangi ce, aka ce ai gashi mijinta duka ya mata sai da ya ta mutu. Su ma suka zo suka masa duka sai da suka kashe shi. Wa haka za ka da fasadu, da wanda ya kawo fasadi da rigima bi sababi alwashayati wan namima, saboda batanci da kuma gulma. Wannan yana faruwa fi'lan, in dai wannan za a ɗauki shi a matsayin a ɓoye aka yi abin da sa kira shi sirri, saboda magana ce a ɓoye, ita kaɗai ta san me ta san abin da ta yi, ta haɗa gashi ta haɗa gurgun kuma har kusan abin ya zama yaƙi. Rabi'an, nau'i na huɗu, wa darbun akhar min as-sihr wa huwa al-ihtiyal, wa dhalika bi it'am al-insani ba'd al-adwiya al-mu'assira fi al-aqli. Wannan kuma akwai nau'i na wayo, ka ba wa mutum wani abu ya ci wanda zai zama to yana da tasiri a hankalinsa, aw ita'ihi ba'd al-aghdiya allati laha ta'thirun ala al-fikri wa dhaka, ko abin da zai ci zai dagula masa fahimtarsa da tunaninsa, ka it'ami dimaghil himari, kamar a bashi kwakwalwar jaki ya ci, alladhi idza at'amahu insan aw at'amahu insanu taballada aqlu. Yace idan mutum ya ci kwakwalwar jaki zai iya hankalinsa zai zama to ya zama balid, baya fahimta. To wannan ban san hau abu nan ba, amma dai yana nuna cewa haka littattafai na tarihi suke nuna duk wanda ya ci kwakwalwar jaki to zai zama to shi ma kamar jaki. Wa qallat fadilatu ma'a adwiyatun ukhra, ka cakuɗa ta da wasu magunguna ka hada ma'rufa fi kutub tib, wadda malaman likitoci sun nuna cewa wannan maganin na juyar da hankali. Fa idza akala al-insanu tasarrafa tasarrufan ghayru salim, idan mutum zai wani abu sai ga ya canza, ka ba shi abinci ya ci, kuma an je za a yi bayani akan kaza, so ake a ji maganarsa, da ya zo sai yake magana ba daidai ba, so ake a dagula abin ne. Zai je interview, kuma interview din baka so ya ci, kuma sai ya zo ya breakfast a wajenka, kafin sai ka hada masa wannan abin, da ya je sai duk abin da ba abin da ake so ba, za a ɗauke shi ba, za a ɗauke shi ko me za a bashi ba. Fa yaqulu an-nasu bihi mas, sai ya ce ai wani ya rikice bai da hankali, aw innahu mashhur, ko kuma an masa sihiri. Fa anta tara annahum yarji'una as-sihra imma ila at-tamwihi wat-takhyil. Yace kai mai karatu, kaga su waɗannan mutanen masu wannan ra'ayin cewa babu sihiri hakika, suna mai da sihiri ɗayan biyu ne, ko dai an canza abu abin da yake gaba an mai da shi baya, ko kuma ila takhyil, ko kuma kawai imagination ne, kana tunanin abin haka yake ba haka yake ba. Wa imma ila al-muwata, ko kuma an yi ittifaki ne tsakanin wani da wani dan a cuci wani. Wa imma ila sa'i wa namima, ko kuma zan kawai ayi namima, ayi gulma dan a samu wannan abin da ake buƙata. Wa imma ila ihtiyar, ko kuma yin wayo. Wala yarawna as-sahira yaqdiru ala shay'in mimma yuthbitu lahu al-akharuna min at-ta'thiri fil ajsad. Su a tunanin su waɗannan sahiri wanda yake mai tsafi ba zai iya yin wani abu da zai tasiranta a cikin mutane. Su abunsu duk tsafi ƙarya ne. An gane su wannan ra'ayin ke, masu wannan ra'ayin ke. Yace wa man qata'a al-musafati ko wa min qat'i al-musafati al-ba'ida min az-zaman al-yasir, kuma mutum yayi tafiya daga nan kace zaka je Makka cikin ɗan awoyi 2, duk wannan suna ganin wannan ba haka ba ne, ba shi ba ne, ba gaskiya ba ne, wannan kawai wayo ne, ba shi ba ne, balantana a ce yayi tafiya. Qala Abubakar al-Jassas, malai sake hakin mana abin da Malam Abubakar Jassas ya faɗa cikin kitabinsa, ya ce wa hikmatun kafiya tubayyinu laka anna hadha kulluhu makhariq wa hiya. Yace akwai hikima wadda za ta isar maka cewa wannan duk wayo ne ake maka da kuma wasu abubuwa da suka shallake hankali. La haqiqata lima yad'una laha, babu wata haqiqa. Anna sahira wal mu'azzam law qadara ala ma yad'ani min an-naf'i wad-darar Wa amkanahuma at-tayran, cewa lalle mai sihiri da wanda yake ƙoƙarin yin bokanci, cewa da za su iya yadda za abin da suke faɗa abin amfanar da mutane ko cutar da su, kuma za su iya tashi sama, at-tayran, wal ilmu bil ghuyubi, kuma su san gaibu, wa akhbarul buldan na'iya, sun san labarin nesa, su ce a gari kaza yau an yi kaza, kuma alhali suna nan garin, wal khabi'atu, da abubuwan da aka binne aka ɓoye su, za su ce a wuri kaza abin yake, kama abin ka in ya bata kaza, akwai wanda wai in abin sai ya bata zai je sai a ce wuri kaza yake, ta yaya kai san yana nan? Wasariqa, da kuma abin da aka sanya aka sace, wal idraru bin nas min ghairi al wujuhi allati dhakarna, da cutar da mutane ba ta wannan hanyoyin da muka faɗa ba, laqadaru ala izalati al mamalik wa istikhraj al kunuz. Yace da waɗancan mutanen ba ƙarya suke ba, tsafi suke na gaske, da ashe za su iya rushe sarautar mutane. Eh, tunda tsafi ne ko? Sai zo su tsafi, waye shugaban Najeriya ka sai a cire shi da tsafi, shikenan an gama. Soyawa zai zama sai mai tsafi ya zama shine shugaba. Waye sarkin gari kaza, shi sai a shirye, sai a bar mai tsafi a ci. Kuma da sun samu alkunus, istikhrajul kunus, da tsafin zai iya nuna musu inda gwalagwalai da diamond da wane ne ko? Ai dai da za su iya wancan, ya kamata su dawo wancan. To su masu wannan suka ce inda haka ne, da mutanen da ya kamata a ce sun fi kowa kuɗi, sun fi kowa mulki, sun fi da wanda abu da suke da shi za su iya yi da tsafinsu. To me yasa ba taɓa samun haka ba? Yace wal ghalabatu ala al buldani bi qatl al muluki, kuma ya zama to sun rinjaye garuruwa, sun kashe shugabanninsu, bi haythu la yanaluhum makruh, ta yadda duk yadda za a yi su ba za a iya cutar da su ba. Ka taɓa ganin wani bokan da aka ce ya gagara mutane? Babu shi. Bal sunnar Allah ce ma duk mutumin da ya ɗagawa ya nuna cewa ya isa, sai kaga Allah ya haɗa shi da wani shaidani dan uwansa, ya nuna masa cewa shi ƙaramin shaidan ne. Ko gashi nan ma an yi na jakola ne wani wanda idan ka je sai ya ce maka ka yadda cewa ubangijin naka ya kasa, ka zo nan, kaga karan farko sai ka kafa take. In ka ce eh, yaya? To haka yake faɗa mutane. Mun dai haka aka ba mu labari, kuma wannan labarin ya sha'i. Amma daga ƙarshe ba sai da suka aida sarkin dogare ba Hassan da mutanensa, kuma gaba ɗaya shi kenan kuma ya mutu, an gama. To haka duk wani wanda kake tunanin yana tsafi, to sai Allah ya kawo wani mai tsafi ko kuma wani nagarin ya karya shi. Kaga ashe abun akwai walawala ke. Wannan shi ne ra'ayinsu. Yace wala staghna an talab lima fi aidin nas. Yace kuma da babu buƙatar su dinga neman mutane, suna neman mutane su kawo musu, ko ba haka ba? Shi yasa kullum ke ce mutane sai ka gama an janye musu hankali. Ka tafi cikin daji, gungurumin daji da katuwar mota, wanda motar na kai da gonakin karkara gaba ɗaya za ta saya. Kuma ka je ka shiga cikin wani wuri baka zai mako da maciji a cikin karar, ka shiga wajen wani kazami, wai shi zai nuna maka, zai nema ma duniya. Yana da 'ya'ya, yana da 'yan uwa. Me yasa in dai har yana nema wa wasu, ko me yasa bai nema wa 'yan uwansa ba? An gane wannan? Kaga sai kaga wani haɗi ne kawai na shedan. Shedan da yake hada ake ganin kaman kai dama abin ya zo da kai haƙuri zai zama kamar haka. To gaggawa da kai sai aka kora maka shedan, sai shedan ya je ja ka, sai aka yi abin, sai kaga abin yayi, shikenan sai ka ƙara zurfi ciki. Kul man kana fi dhalalati falyamdud lahu ar-rahmanu madda. In kana cikin bata sai Allah ya ƙara buɗe maka hanya kai ta bata. Allah ya rufa mana asiri, ya tsare mana imani. To wannan ra'ayin su kenan, kuma ra'ayin ne zaka ga kaman yana da ƙarfin gaske. Yace fa idza lam yakun kadhalika, idan ba su iya haka ba, sun wadatar da kansu, wa kana al-mad'una lidhalika aswa'un nas hala, masu yin irin wannan abu zaka ga sun kowa wahalar rayuwa, cikin kishirwa da yunwa da fatara da kaza. Wa aktsaruhum tama'an ko ihtiyalan wa tawassulan li ajli darahim an-nas, kuma sun fi kowa kwadayi da wayo dan su samu kuɗaɗen halin mutane. Yace wa azharuhum faqran wa iblaqan, ya ce kuma sun fi kowa nuna talauci. Yace alimta, kai mai karatu zaka gane cewa annahum la yaqdiruna ala shay'in min dhalika. Ashe wala wala tasu kawai ɓangaren can ta iya ba ta iya wancan ɓangaren ba, ashe ba za su iya ba ke. To wannan ra'ayin su kaga a nan ƙarshe in sun nuna ma sai ka ji kamar magana su wannan tana da ƙarfi, domin in dai tsafin yana yi, a je a nemo abin da ake buƙata, ba sai in mutane kamar su dinga ba kuɗin, ba wai a kawo musu kuɗi. Shi adillatul mu'tazila, dalilin waɗannan mu'tazila shine istadalla al-mu'tazila ala sihri ko ala anna sihr laysa lahu haqiqa. Mu'tazila suka ce sihiri baya da haqiqa bi iddati adilla nujizuha, ishe za mu takaita ta, dalilan su ga suna. Daya, qawluhu ta'ala, Saharu a'yunan nasi wastarhabu, sun tsafe idan mutane. Kaga shi idan mutane suke tsafewa. Wastarhabuhum, sa da suka tsoratar da su. Dan abin bai kai ya gabar aka tsoratar da kai kara zana, kuma sai kaga abin haka yake. Qawluhu na biyu, yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a. Dalilin su na biyu kace yana riyawa a ransa cewa, suna riyawa a ransa cewa wannan macizan motsi suke, ashe ba motsi suke ba, ashe asalan ba motsi suke ba, amma a ransu suna riyawa cewa motsi suke. Aya ta huɗu shine wala yuflihu sahiru haisu ata. Allah ya ce mai sihiri duk inda ya je ya dawo ba zai ci nasara. To a wannan sai suke ganin waɗannan ayoyin suna goya bayan ra'ayinsu cewa mai sihiri ƙarya yake yi, domin gashi Allah ce ba zai ci nasara. Kaga da zai ci nasara ashe gaskiya ne, tunda bai ci nasara ba sihirinsa ya zama me? Ya zama babu shi, batili. Yace fal ayatul ula tadullu ala anna as-sihr, cewa ayar farko tana nuna sihiri cewa innama kana lil aini fahasb, sihirin ga ido ne kadai. Wasaniya tu'akkidu anna hadha as-sihr kana takhyilan la haqiqata lahu. Aya ta biyu tana cewa wannan sihirin da ake takhyil ne kawai, kwatanci faɗi ne, tunaninsu ne, amma babu haƙiƙa a ciki. Yace li badalat tasdiq bi mu'jizati, la badalat tasdiq bi mu'jizati, a ba nan ne ba ne ko. Yace wasalisa tuthbitu anna as-sahira la yumkin an yakuna ala haqqin li nafi al-falahi. Ta uku tana nuna sihiri, mai sihiri ba zai taɓa zama akan gaskiya ba, ba zai zama daidai ba, ba zai zama abinsa haka yake ba, saboda aya ta ce la yuflihu as-sahiru haythu ata. Wa qalu law qadara as-sahiru an yamshi ala al-ma'i. Na gaba kuma suka ce da mai sihiri zai iya tafiya akan ruwa, aw yadiru fil hawa, ko ya tashi cikin iska kamar tsuntsu, aw yuqallibu at-turaba ila dhahabin ala al-haqiqa, ko ya juya kasa ta zama zinari a haqiqa, la batala at-tasdiqu bi mu'jizati al-anbiya. Don haka ne mai bambancin mu'jizar annabawa da su wannan duk tunanin masu wannan ra'ayi ne, sai a kasa gan bambancewa. In dai aka ce mutum zai juya kasa ta zama zinari, zai iya tashi sama, zai iya hawa ruwa, zai iya kaza. Dama annabi ma in ya zo ai zai yi wani abu ne wanda ba kowa zai iya ba. To menene bambancin wannan da wannan? Sai zama to an haɗu daga ƙarshe kenan. Ko da wannan ta hanyar alkhairi ya bara, wannan kuma ta hanyar shari ya bara, amma ƙarshe dai abin da ake so yanzu a juya ƙasa ta zama gwal, kuma wannan ya juya ta zama, wannan ma ya juya ta zama. Sai suka ce ba za a bambance ba kenan. Yace wal tabasal haqqu bil batil, kuma da haka ne an da gaskiya da ƙarya sun cakuɗe. Falam yu'rafu an-nabi min as-sahir, sai zama ba za a bambance annabi kuma ko kuma mai tsafi. Li'annahu la farqa bayna mu'jizati al-anbiya wa fi'l as-sahara, sai zama babu bambanci akan mu'jizar annabawa da kuma aikin masu matsafa. Wa anna jami'un min naw'in wahid, gaba ɗayan sa asalin su ɗaya. Kaga wannan dalili suka faɗa, amma dalilin su kai da kanka mai karatu zaka ce a ba haka ba ne, ba haka ba ne. Mai sihiri idan yayi sihirin sa yana da time, yana da limit. Na annabi idan ya zuya ya zama mu'jiza zai yi baya da time, baya da limit, hakika ne wannan, hakika ne wannan, kuma ba hakika ba. Saboda ka wannan ba za a hada wannan misalin da wancan ba, wallahu a'lam. Adillatul jumhur, amma mafi rinjayen malamai su kuma suka ce a'a, sihiri gaskiya ne, yana kuma da tasiri. In an maka sihiri zai iya kama ka, kuma yana da tasiri. Wastadalla jumhur min al-ulama ala anna as-sihr lahu haqiqa wa lahu ta'thir. Suka ce sihiri gaskiya ne kuma yana tasiri bi iddati adilla nujizuha fi ma yali. Dalilan su masu yawa ne, za mu takaita su a cikin abin da za mu ambata. Alif na ɗaya, qawluhu ta'ala, faɗin Allah maɗaukaki, saharu a'yunan nasi wastarhabuhum wa ja'u bi sihrin azim. Kun ga yadda ake tana ake gane mazhabobi da kowa fahimtarsa. Da muka rubuta wannan saharu a'yunan nasi ita ce dalilin waɗancan masu ƙin na farko ko? Kaga waɗannan an ce wai fahimta fuska. Su sun ce wannan ayar dalilin mu ne akan sihiri ba gaskiya ba ne. Su kuma suka ce wannan ayar dalilin mu ne akan me? Sihiri gaskiya ne. To ta ina ke fahimtar nasu? Kaga kowa da abin da zai duba ya gani. Da haka in ka karanta ayar har zuwa ƙarshe za ka ga dalilin waɗannan mutane. Saharu a ayunan nasi. Na farko Allah ya tabbatar cewa sun yi tsafin, ko da tsafin ya takaita akan me? A ido. Amma idan shi me aka masa? Tsafin shi aka yi. Wastarhabuhum wa ja'u bi sihrin azim. Ka duba Allah alqur'ani ce sihiri mai girma. Kaga ma'ana sihirin ba ya kai sihiri lalle ba na wasa ba ne.
Qur'ani ya tabbatar nan da taqrir, ya tabbatar da abin ne. Kaga su da kansu da masu wancan ra'ayi da sun karasa aya, amma su suka saka yabe saharu ayyunan nasi wastarhabuhum, sai suka full stop, ba su ce wa ja'u bi sihirin azim ba. Zai ce to ai wannan ta naushe magana, wannan ta rushe gaba ɗaya magana da mutum da Allah ya tabbatar sihiri ne, kuma har ya siffanta shi da azim. Dalilin su na biyu, qawluhu ta'ala: fa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji. Suna koyan sihiri a wajen waɗancan mala'ikun da suka sauko, abin da za a iya raba tsakanin miji da mata. Kaga shi yana da mai tasiri in dai Allah kuma a nan sigar fa siga ce ta khabar, labari Allah ke bayarwa, ba wai yana abu hikaya ce wanda siga ta khabar ba ta ɗaukan magana biyu, domin ko dai a ne ko a, ko ƙarya ko gaskiya. To kuma wa man asdaqu min Allah qila, Allah ya ce suna koyan abin da suke iya raba tsakanin miji da matarsa. Ma'ana ashe sihiri yana iya tasiri kenan, za a iya raba miji da mata. Magana su, dalilin su na uku cikin Alqur'ani: wa ma hum bidarrin bihi min ahadin illa bi iznillah. Cewa ashe sihirin yana iya cutarwa, kawai sai dai cutarwa tana da sharadi, cutar ba ta tasiri sai da izinin Allah. In Allah bai kaddara abin zai faru ba, duk abin da za su yi ba zai cutar da kai. Amma idan Allah ya kaddara abin zai faru, nan iznillahi nan ba izini ne shar'i ba, izini ne mai izini qadari kauni. Malaman tafsir na bambance izinin a nan, ba zai ce to gashi Allah ya izinin, ba haka ba, ba na shar'i ba ne, izini ne na qadari kauni. Dalilin su na huɗu: wa min sharri naffasati fil uqad. Dalilin suka ce ai ga inda Allah madaukakin sarki a nemi tsari daga me? Annafasat fil uqad. Annafasu shine mai tofi, kuma an yi tofin a kulle, ka buɗe ka tofa aya da zaka tofa, ko tofa ko abin da zaka tofa kuma ka kulle shi, sake buɗe wani abu ka sake tofa ka kulle shi. Kaga ashe sharri ne wannan ke na Allah. Kowane kullewa ɗaya cuta ce, ta biyu ma cuta. In an yi kulli 12, in ba a ware su ba, ba za su yi cutar nan tana nan ɗon ɗon, sai dai an je lahira kuma a shari'a. Kaga akwai tasiri kenan, tunda Allah ya ce akwai wasu wanda ake kiransu nafasat fil uqad. Wannan jam'i ne na nafis, nafasat, nafisatu, kuma ba lallai sai mace ba, kawai an faɗi an yi tagalibi ne saboda mata suka fi wani irin wannan kulumbotan. Amma namiji ma idan ya zamanto nafis ya shiga jam'in nafasat din, masu ainihin wato tofi wadda suke kulle sihiri. Fal ayatul ula tadullu ala isbat haqiqati sihir bi dalil qawlihi ta'ala: wa ja'u bi sihrin azim. Aya farko tana ba da dalilin cewa lalle sihiri gaskiya ne, ta ce wa ja'u bi sihrin azim. Wal ayatu thaniya athbatat anna as-sihra kana haqiqan aw haqiqiyan, haythu amkanahum biwasitatihi an yufarriqu bayna al-mar'i wa zawji aw bayna ar-rajuli wa zawjihi. Cewa sihiri yana tasiri, gashi har ya iya raba tsakanin mata da miji. Wa an yuqi'u al-adawata wal baghdha bayna az-zawjayn, abin zai iya sa gaba da rigima tsakanin maza da miji da mata. Fadallat ala atharihi wa haqiqatihi. Aya ta bi tana nuna cewa yana da tasiri. Wasalisa asbatat ad-darar lis-sihr. Ta uku kuma ta tabbatar cewa sihiri yana cutarwa, walakinahu muta'alliqun bi mashi'atillah, sai dai a nan cutarwa ba zai tasiri ba sai in Allah ya so. Wal ayatu rabi'a tadullu ala azimi athar as-sihr, hatta amarna an nata'awwadha bi sharri, aw umirna an nata'awwadha bi sharri min sharri, an nata'awwadha billahi min sharri as-sahar. Yace aya ta huɗu tana nuna mana girman tasirin sihiri, wanda har sai da aka umarce mu an nata'awwadha billahi, mu nemi tsarin Ubangiji, min sharri saharati, daga sharrin matsafa, alladhina yanfusuna fil uqad, wanda suke busa, suke huri, suke tofi cikin kulle kulle suke kulle. Kaga waɗannan ayoyi suna magana akan akwai sihiri, amma kaman dalilan waɗannan ya fi ƙarfi ko yawa ga mai nutsuwa sai ka ga dalilan waɗannan ba kamar concrete ne, ba ya tuni ba. Amma wancan dalilin su sama sama ne, in an dan ba an bi kasan zaka iya ture shi tun kana karanta ma zaka ji bai zauna ba. Ha wastadallu bima rawa aw ruya anna yahudiyyan sahara nabiyya sallallahu alaihi wasallam fashtaka lidhalika ayyam. Kuma dalilin su na gaba suka kawo hadisi, suka ce wani bai Yahudi ya wa manzon Allah tsafi. Dama kamar yadda muka ce su ne farkon matsafan duniya.
Tsafi a wajen Yahudawa aka sani shi da suna wanda suke magana Annabi Suleiman matsafi ne ko? To a wajen su ya fara ainihin shahara. To sai ga wani Bayahudi nan a Madina ya yi wa manzo Allah tsafi, har sai manzo Allah ya rashin lafiya, shine fashtaka, ya rashin lafiya lidalika ayyam, kwanaki yana kwanci. Fa atahu Jibril, sai Jibril ya zo, fa qala inna rajulan min al-yahudi saharaka. Jibril alayhi salatu wassalam ya zo ya ce wani mutum ne daga Yahudawa ya maka sihiri. Aqada laka aqdan fi bi'ri kaza wa kaza, ya kulle wani kulli, ya tuba wani abu, ya kulle shi, ya jefa a rijiyar wuri kaza. Fa arsala sallallahu alaihi wa sallama fastakhrajaha fa halla. Sai manzo Allah ya aika cikin wannan rijiya, aka shiga, aka ɗauko wannan kullun, aka warware wannan kullun. Fa qama fa ka'annama nashita min iqalin. Manzo Allah ana warware kawai sai ya miƙe, kamar mutum da yake daure ne aka sake shi, kamar a cikin da bai kake an sake kaga shi kenan an gama, cutar ta tafi. At-tarjih, to rinjayar da magana biyu dama haka malamai suke, sun kawo magana waɗannan saboda adalci, suka kawo waɗannan, sai a ce to wanne ne yafi? Shi ma ba da ka ba, sai ya kawo dalili. Yace man ista'arada al-adilla nara anna, duk wanda ya duba wannan dalilan za mu ga cewa ma zahaba ilaihi jumhur, maganar mafiya rinjayen malamai, jumhurin malamai, aqwa dalilan, cewa ya fi ƙarfi. Fa inna sihra lahu haqiqa, sihiri gaskiya ne, wa lahu ta'thir ala nafs, kuma yana tasiri akan mutum. Fa inna ilqa al-baghdha bayna az-zawjayn, sanya fushi tsakani da kyaman juna tsakanin maza, miji da mata, wa tafriq bayna al-mar'i wa ahli, raba miji da mata, alladhi athbatahu al-Qur'an al-Karim laysa illa atharan min athari as-sihr. Wannan ba komai ba ne wanda Qur'ani ya riga ya tabbatar da haka din, to ya nuna tasirin sihiri. Walau lam yakun lis-sihri ta'thirun, da sihiri bai da tasiri, lama amara al-Qur'an bit-ta'awudh min ash-sharri an-naffathati fi al-'uqad. Kuma da Qur'ani bai ce a nemi tsari daga sharrin masu kulle-kulle da tofe-tofe ba a cikin abin kulli. Walakin kathiran ma yakunu hadha as-sihr bil isti'anati bi arwahi shaytaniyya, sai dai wannan sihirin mafi yawa ba a iya yin sa sai an haɗa da taimakon shaytanu. Fa nahnu nuqirru bi anna lahu atharan wa dararan, mu mun tabbatar cewa tasiri yana da sihiri, yana da tasiri kuma yana cutarwa. Walakin atharahu wa dararuhu, cewa cutarwarsa da tasirinsa, la yasilu ila shakhsi alladhi la yasilu ila shakhsi illa bi idnillah, ba abin da zai samu mutum sai dai da izinin Allah. Fa huwa sababun min al-asbab adh-dhahira, wannan wato sababi ne na zahiri, allati tatawaqqafu ala mashi'ati musabbibat al-asbabi. Sai saboda haka musabbibul asbabi sai zama to abu ne na zahiri, amma sai Allah ya so abin zai yi, amma in bai so ba, ba zai yi. Rabbil alamin an jalla wa ala, Allah madaukakin sarki. Dan haka tasiri sihiri yana tasiri, amma imani na ya zama to yayi ƙarfi, duk abin da za a yi ko sai musulmi sai Allah ya yi. Kuma shine abin da annaba zai koyar mana: fa ajmi'u amrakum in kana kabura alaikum maqami wa tadhkiri bi ayati llahi fa ala llahi tawakkaltu fa ajmi'u amrakum ko wa shuraka'akum thumma kiduni fala tunziruna inni tawakkaltu ala Allah. Kaga tawakkuli ala Allah din, dogaro da Allah ya sa in kuna ganin abin da nake kiran ku ya matsa, ya muku nauyi, to duk abin da za ku tattara mutanen gari ku yi mitin a kaina, duk kulle-kullen da za ku iya, ko na tsafi ko na ƙarfi ko na menene ma, shine ajmi'u amrakum wa shuraka thumma kiduni, kuma kaidi, kaidin da za ku iya, kaidin da zai zama mai tsafi, zai iya zama kaza. Fala tunzirun, kada ku raga mun, kada ku jira ni, ku gama da in za ku iya. Inni tawakkaltu ala Allah rabbi wa na dogara da Allah. Kaga dogaro da Allah shine maganin me? Maganin tsafin kenan. Imaninka da Allah da belief ɗinka da kiyaye dokokin da maza Allah ya sa maka na azkaru da kaza shine maganin me? Tsafin ba abin da zai same ka. Rauninka da wannan da rashin tasalluh, sa wannan riga ta imani da takawa da tawakkali zai sa kuma riga cikin ka sai zamanto abu ɗaya yake, da an jego abin zai shiga. Amma in dai da imaninka da cewa ba abin da zai lan yusibana illa ma kataballahu lana, to lalle sai kaga an yi tayi, an yi tayi, an ce kai wani fa da shirin sa ne. Babu wani shiri sama da wanda ya dogara da Allah ko? Amma ba irin shirin da suke zato ba ne. Kai shirin ka mai ƙarfi ne da baya lalacewa. Irin wancan shirin shi kuma ana iya wargaza shi, tun dai shi ma da tsafin akai.
Shi yasa kaga tsafin ana yin tsafi akan tsafi. Kai tsafi dan ka kare kanka daga tsafi, to wannan shine mai rauni ne. Matsalar da aka samu a Najeriya, musamman arewacin Najeriya, da sarakunan guda da ake yaƙi suka yi kenan. Sai zama to ƙarfin sarki tsafinsa, gwargwadon matsafan garinka da matsafan da ke ƙarƙashin masarautarka, gwargwadon mulkinka, gwargwadon tsoronka da ake ji, ana ganin an zo za ka halaka mutane. To da an samu wani wanda shi kuma ya haɗiye ka a tsafin, in ya zo shi kuma sai ya yi shi kuma shi kenan an gama. Da aka zo aka samu wani wanda shi ba tsafin ma yake ba, wani sunansa Rabe ko wani sunansa, ya zo yana shigowa gaba ɗaya tattaro sarakunan da masu abin da kowa tsoron kowa, shi bai tsafi ne shi ba. Mutumin Sudan da can shamalin Sudan, kowa ya san tarihin Rabe ko ana cewa koran Rabe. Rabe soja ne kawai, la tsafi wala aishi, mutane ne da shi da mabiya da abin da aka zo aka yi ta wani, amma ba wai tsafi yake irin na wanda ake faɗa na waɗannan ba. So saboda haka zalunci yana tare da zalunci, amma an ka yarda da Allah to sai ka ga lalle hakika lalle abin zai. Shi yasa kullum muke cewa mutum ya ce akwai maganin kaza, sai muga to an yi wannan maganin akwai shi. An gane abu ba wai na inkarin maganin ba, akwai shi irin wannan maganin kuma aka yi yaƙi kuma aka kakkashe magabata na ƙwarai. Akwai shi irin wannan abu har yanzu ake yaƙi da Boko Haram da Boko Halal da ina masu irin wani magunguna. An gane matsalar? Ba fa ma na shekara ce na rusa ba, amma dai akwai matsala sosai, saboda ka daina imani da irin waɗannan abu cewa na yana da lakanin bindiga, hanya yana da shi a duk duniya da ba sai an dinga zuwa da jirgin sama ana samu ana nema ba. To Allah ne ya samu dace. Da Allah ban sani ba lokacin nan ko da sauran. To ashe za mu zo shi. Amma istidlaluhum bi annahu yaltabisu al-amru bayna al-mu'jiza, cewa wai za a cakuɗa tsakanin mu'jiza, kasan sun faɗa haka ko suka ce ba za a gane waye annabi ba, waye mai tsari. Ce wannan magana su suka yi haka, mu'jiza wa sihir, idza athbata lis-sihri haqiqa, in sihiri ya zama gaskiya, fa naqulu, suka ce amsa su ita ce innal farqa bainahuma wadihun, ai bambanci tsakanin mu'jiza da tsafi a bayyane yake. Fa inna mu'jizatil anbiya alaihim salamu hiya ala haqiqati aw ala haqa'iqiha. Yace mu'jizar annabawa gaskiya ne kuma akan yadda suke haka yake, wa zahiruha ka batinuha, cikin ta da bayan ta duk ne. Wa kullu ma ta'ammalta ko ma ta'ammaltaha izdatta basiratan min sihhatiha, kuma da ka duba wannan mu'jiza ta annabi sai ka ƙara samun wani ƙarin ilimi, da ka sake ƙara duba sai ka sake ƙari. Wa amma sihir fa zahiruhu ghairu batinuhu, amma sihiri gabansa daban bayansa daban, wa suratuhu ghairu haqiqatu, kuma yadda abin yake na haƙiƙa ba haka yake ba. Anan muka buga misali, kaga mutum ya sa wuka ko ya sa allura ta hanci ta fito ta kunne, a zahiri idan ka da yake ganin haka, amma allura na haka yayi da ita kawai ka ganta ya fito ta kunne, ba wai a zahirin ta ba shine hakika ba. Amma idan mu'jiza ce sai ta shiga ta cikin kunnen, ta shiga ƙwaƙwalwa, ta yawon ta fito, kuma kwakwalwar lafiya lau babu da kaga wannan mu'jiza ce wanda a hankalci kaga mai hankali ya san ba zai yi allura ta ratsa ƙwaƙwalwa ta yi kaza ta yi kaza ta yi kaza ba mai ba, kuma a ce wai shi kenan yayi. Ta nan za ka gane cewa shi yasa za ka ga wanda suke da harkar sciences ba za su iya yarda da wani abu sosai ba. Ka ce kawai ka sa abu ta hanci ka buga shi ya fito tukun da ya ba jini ba komai kuma ta ratsa, kai ka san akwai matsala, akwai wani abu da ba za a, akwai dabo dabo a ciki. To shi yasa hakikanin sihiri shi bai da hakika, mu'jiza ba yana da hakika. Saboda ai mu'jiza mai abin da ya ce ayi abu kuma aka yi kiyaye abu. Wannan ku a zahiri ba zai ka kai wani abu wanda ba haka. Wannan shine ya ce wa kullama ta'ammalta, ina take, ya ce yu'rafu dhalika bit ta'ammul wal bahth, ya ce ana iya bambance wannan tare da lura cikin nutsuwa da kuma bincike. ولهذا أثبت القرآن الكريم للسحرة أنهم استرهبوا الناس وجاءوا بسحر عظيم. Da haka القرآن ya ce sun tsoratar da mutane ne suka kawo sihiri mai girma, ma isbatihi anna ma ja'u bihi innama kana an tariq at-tamwih wa at-takhyil, duk da cewa abin da suka kawo dan dabo dabo ne, ba cikakke ba ne abin da ya haka, amma ba haka yake ba. Qala al-allamah al-Qurtubi: la yumkinu ahad. Imam al-Qurtubi ya ce ba wanda zai inkari an yadhhar ala yadi sahiri kharqul ada aw al-adati, Cewa mai sihiri ko mai tsafi ya zama to yayi wa abu da ya shallake hankali, bima laysa fi maqduril bashar, yadda dan adam normal mutum ba zai iya ba, min maradin wa tafriq, ya cutar da mutum ko ya raba tsakanin mutum da mutum, wa zawalil aql, ko ya sanya shi hauka, wa ta'wijil udw, ko kuma ya sanya gabarka ta shanye ko ta canza, ila ghairi dalika mimma qama dalilu ala istihalati kaunihi min maqduratil bashar, wanda dalilin karara ya nuna cewa mutum haka kawai common mutum ba zai iya. Mai tsafi zai iya zuwa da ya shafa wani wurin ga yanzu kaga har kafar ta daɗe ko kai tayi kai tayi haka zaka tafi, sai ya gama tsafinsa ya warware kafin nan kafar ta dawo. Kaga wannan ba kowa ba wanda zai iya, normal mutum ba zai iya. Yace Imamu Qurtubi ya ce wannan ya faru. Qalu wala yub'idu fi sihr ko an yastadiqa jismu sahir, kuma ba zai yi a ce sihiri zai iya shiga cikin jikin ainihin wato ya zama da jikin mai sihirin ya zama to kankani, hatta ya rija fil quwwati wal khawkhat, har ya zama mutum zai iya ratsawa cikin ƙananan ƙofofi da ake kowa. An san kowa ko? Irin ƙofar da ake a saman soro ya ƙarama, wanda za ga tana fito da hasken rana, hasken rana ya fito da wasu ƴan hayaki. Kaga wannan jikin mutum ba zai, amma sai ga mutum ya iya wucewa ta ciki, ko ya shiga ta cikin wata ƴar allura ya fita, ko ya yi kaza. Duk wannan sihiri zai iya nuna maka a zahiri kamar mutum ne ya shiga, amma kuma shi ya shiga ba shi ya shiga. Wala Allah wani zare ya sa sai kaga kawai ya shiga kansa ya fito, idan ka ne ya nuna maka shi ne ya shiga, amma ba shi ne ya shiga ba. Wal khawkhat, ko kuma al khawk aw khawkhat, irin abin da ake na cikin manyan gini da dan ginin na wanda ake dora a ci balbal, shine al khawk. Wannan shi ma wuri ne zaka yi mutum zai iya shiga ya fasa ya shiga ya wuce, kaga gini ya ratsa kenan. Ko kuma kaga ya zauna akan wannan dan wani wurin, irin wannan dan abin. Su wanda suke da manyan tsoro sun san abin da ake nufi da wannan kauka ne. To wannan babu mamaki malam ya ce zai ya ce wal intisabu ala ra's al qasba, ko mutum ya kafa wani rake ko wata sanda ya tsaya akan sandar, ya haukar ya tsaya. Ana yi ko a ƙauyuka ma za ka ga mutum an tsaye da sanda guda ɗaya ya kafa ɗaya haukar ya tsaya, ko rake ne ko ala ra'si. Wal jari ala khayt mustadiq, ko kuma a jazare kaga mutum akan zaren yana tafiya. Yace duk zai iya. Yace wal tayran fil hawa, ko mutum ya tashi sama kaga yayi sama. Wal mashi ala ma, ko kaga mutum yana taka ruwa yana wucewa. Warkubul kalb, ko mutum ya hau kan kare ko wani abu yana tafiya wanda ba a hawa ya ga, wa ghairi zalika. Wa ma'a zalika fala yakunu sihr mujiban lidhalika wala illa li wuqu'ihi. Dan haka duk da wannan ba zai zama to sihiri ya ce wannan abin ya mai da shi kaman mu'jiza ba, ko kuma ya zama to dalili ne akan cewa sihirin ya faru. Wala sababa muwallidan, ba zai zama to kuma shine dalilin zai barar da wannan sihirin ba. Wala yakunu sahiru mustaqillan bihi, kuma wannan mai sihirin ba zai zama shi kaɗai ba, yana da mataimakansa. Wa inna ma yakhluqu Allahu hadhihi al-ashya, Allah ya halicci waɗannan abubuwan da ake hadawa a sihirin da su. Wa yuhdithuha inda wujudi sihr, sai ya tayar da abin lokacin da za a yi sihir. Sai aljani ya zo, sai waye ya zo, sai abin an ce to da me za a sa idan mutane, duk mutanen wurin sai ku ga an sa musu idan su ya zama kaza. Ta yaya aka sa musu? Wala Allah ma an rufe shi ne, an sa maka wata shashar talabijin irin ta aljanu, an nuna maka wani mai fuska da wane, tunda sun daɗe da shi gaba fiye da mutane. Sai ka ga gashi a wurin yake, amma yanzu ba shi muke gani ba, yanzu screen TV screen muke gani, amma kuma TV screen ba za mu iya gane TV screen ba ne. An sa mana wani mai fuska irin tasa, gashi shi ya shiga cikin alluran ya mutu, sai mu ce gashi kuma ya shiga ya fito, alhali shi yana ta bayan screen ɗin. An gane? Tunda screen ne na aljani ba gani za ka yi ba, amma idan ka kai ya nuna ma me saharu ayunan nas. Saboda ka dabara ce wanda ba za mu iya gani ba, abin ya fi ƙarfin mu. Kawai mai tabbatar akwai shi, amma baya da zai tasiri sai da izinin me? Sai da izinin musabbibul asbab, shine Allah madaukakin sarki, wanda zai ainihin wato kaddara abin ya faru ko kuma ya ki faru. Yace wa yuhdithuha inda wujudi sihr, ko kama yakhluqu ash-shaba inda al-akl, kamar yadda Allah yake sanya idan ka ci abinci sai ka ji ka koshi. Kaga in baka ci ba, ba za ka koshi ba. To shin wannan cin abinci ne yasa ka koshi? A'a, inda Allah ya so sai kai ta ci ka kasa koshi. Haka kuma warrayu inda shurbil ma, bayan kana jin kishirwa amma da ka sha ruwa sai ka ji ka zama mai, sai ka ji ka koshi, ka gamsu da ruwa. Shin kana nufin wannan ruwan ne yasa ka gamsu? Ai ba haka ba ne. Gashi na cikin ana fara mana yan wuta ko ai ta ba su ruwan suna sha, fasharibuna shurbal him, Sha irin na raƙumi, babban raƙumi, ya ta sha, ya ta sha, ya ta sha, amma kishirwar tana tafiya, saboda wanda ya ce kishirwar ta ja ya hana. Kaga ashe ni da kai mun tabbatar ba shan ruwan ko cin abincin mu ke kosar da mu ko ke shayar da mu ba, amma ya sanya dalilin koshin sai mun ci. An gane? To shi ma tsabin mun san ba tsabin ne ke tasiri ba, amma ya sanya dalilin idan an haɗa kaza da kaza da kaza da kaza, tsabin zai ci. In ba a haɗa ba, tsabin ba zai mai ba, ba zai ci. Kamar yadda in kana jin kishirwa, an ka sha ruwa za ka ji ka warke. In baka sha ba, duk yadda za ka yi kuma za ba za ka warke ba. To sai ka kaddara cewa abin yana da alaka da Ubangiji a madaukakin sarki. La'alla ina ganin za mu iya tsayawa a sai mu tashi a sun maƙala ne. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Allah ya sa.